A yau ne masarautar Haɗeja ta yi cikar kwari domin tayawa da kuma shaida murna ga sabon ɗan amanar Barnawan Haɗeja da Barnawan Haɗejan Dr. Muhammad Abdulkadir Raba Kaya ya ba shi. Alhaji Ibrahim Musa Bature shi ne dai wanda aka naɗa a matsayin sabon ɗan amanar Barnawan Haɗeja. Ciki da wajen Najeriya, al'umma sun halarci taron domin taya murna, musamman ma daga birnin Kano, masoya sun shigo wannan gari na Haɗeja domin taya murna. Hakan ce ta ba wa gidan talabijin na Alsababa damar shiga ciki da wajen wannan masarauta domin ganin yadda aka yi wannan naɗi. Hakimai daban-daban daga masarautar Gumel, masarautar Bauchi da sauran masarautu da suke arewacin Najeriya, har ma dai da mai masaukin baƙi masarautar ta Haɗeja sun halarci taron. Wannan kuwa ya ba wa sabon Barnawan Haɗeja damar kira ga shi sabon ɗan amanar na Barnawan Haɗeja.
Ina tabbatarwa da cewa mutum ne mai amana, mutum ne mai rufin asiri. Babu wani abu da za ku yi da shi ka ji shi a gun wani. To duk inda mutum ya kai ya kai, ko mutum ne mai ibada, mutum ne mai sanin ya kamata, mutum ne mai tausayi da taimaka jama'a. Kusan mutanen da muke mu'amala da su, wanda suka sani dalilinsa, kusan suna amfana da shi ba tare ma da na sani ba. So muna godiya ga wannan a lokaci, kuma mun gode Allah.
Da yake jawabi a madadin Madakin Haɗeja, Ɗan Madamin Haɗeja Muhammad Makama Shehu ya yi kira ga sabon ɗan amanar Barnawan da ya kasance mutum na.
To a gaskiya duk wanda aka yi wa wannan sarauta ta hakimin hakimi ta bambanta da jiya da sauran masarautu suke. Mu a wannan masarauta tamu, mutum ne wanda aka amince kuma aka yarda da shi. Don haka ba wani wanda yake sahalewa a yi wa mutum wannan matsayi sai da yardar mai martaba sarki da yardar majalisar mai martaba sarki, wadda har an ƙayyade iya yawan wanda ya kamata a yi wa wannan sarauta. Don haka dole mutum ya san na gaba da shi, ya yi biyayya. In kai za a ma, kuma dole a girmama fifi ne, wannan ya fi wani, wani ya fi wani. To haka al'ada ce tamu ta dole a girmama na gaba. Sannan kuma duk abin da yake ya saɓawa abin da za a yi wa Allah wadai, wadda mun san insha Allah ba a same ka da wannan abu ba. In Allah ya yarda, a yadda kake da yadda muka ji labarinka da tarihinka, in Allah ya yarda ba za a samu abun kaito a wajenka ba. Muna addu'a kuma Allah Ubangiji ya taya ka riƙo.
'Yan uwa da masoya da malamai daga birnin Kano da kuma sauran sassan Najeriya har da masarautar Gumel duka sun taya murna, kuma suna da ma abin faɗe a wannan rana, domin kuwa limamin masallacin Sharifai da ke a Kano shi ma ya ce.
Sunana Ibrahim Limamin Sharifai. Wallahi na ji daɗi saboda ba ni kaɗai ba, mutane suna nan dankam a can Kano, wanda wasu ma ba san me irin damuwar da suke ci ba na rashin tahowarsu, saboda ba a zaci abin haka yake ba, dan da wasu ma a nan za su kwana. Mutum ne, yaro ne mai ma'amala, kuma gashi ya zama babba.
'Yan uwa mata, yayye da ƙanne, ciki ma har da matansa da kuma 'yan uwa da dangi duka sun tofa albarkacin bakinsu, kamar dai yadda Hajiya Umma babbar yaya ita ma ta yi magana.
To sunana Nafisa Ahmad Galadi, ni ce kuma matar Ibrahim Musa Bature, ɗan amanan Barnawan Haɗeja. Alhamdulillahi, ba abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Alhamdulillahi da abin da muke so kuma Ubangiji ya mana. Ina fatan Ubangiji Allah ya taya shi riƙo, Allah kuma ya haɗa shi da mashawarta na gari.
Wannan rana ina cike da farin ciki sosai. Na yi farin ciki kuma ina taya shi murna, ina taya duk wani ɗaukaki mai ƙaunar sama farin ciki.
Sunana Hajiya Aisha ta Abba. Abin da zan ce, ina matuƙar farin ciki da wannan rana. Alhamdulillah kuma da Allah ya kawo mu wannan rana, ya nuna mana ranar farin cikin mu ce.
Shi kansa mai gayya mai aiki kuma sabon ɗan amanar Barnawan Haɗeja, Alhaji Ibrahim Musa Bature, ya fa ce.
Alhaji Sani Ibrahim, mai girma Kacallan Gumel, shi ma dai ya tofa albarkacin bakinsa.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda 'yan uwana suka faɗa, wannan rana ce ta farin ciki a tare da mu, wanda yake an naɗa ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, ɗan uwanmu, abokinmu, abokin aikinmu, Ibrahim Musa Bature, wanda mai girma Barnawan Haɗeja ya ba shi sarautar ɗan amanarsa bisa sahalewar mai martaba Sarkin Haɗeja, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ba shi wannan sarauta. Babu shakka wannan abu ne wanda yake mun ji daɗi sosai. Ba abin da za mu cewa mai girma Barnawa sai masa addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ɗaukaka bisa wannan karamci da mutunci da ya mana. Wannan abu abu ne wanda yake duk mutumin da ya zo ce ma zo in baka sarauta, abu ne ba ƙarami ba.
Dr. Suleiman Sabo Sara, wanda shi ne garkuwan Sara, shi ma dai ya halarci taron, ya kuma taya murna ga sabon ɗan amanar Barnawan Haɗeja, wanda ya ce suna cike da farin ciki dangane da wannan karramawa da mai girma Barnawan Haɗeja ya yi musu a yau.
To, na farko dai abin da zan fara da shi shine za mu gode wa Allah Ta'ala da ya kawo mu wannan rana aka yi wannan naɗi na ɗan amanar Barnawan Haɗeja. Kuma mu gode wa mai girma Sarkin Haɗeja mai martaba da ya ba da wannan dama aka naɗa wannan amini na, abokin aikina. Kuma godiya ta gaba shine mai shi Barnawan Haɗeja godiya, ba abin da za mu ce masa sai mu ce Allah ya ƙara masa girma, ya ƙara masa imani, ya sa mu gama da duniya lafiya baki ɗaya. Farin ciki ne a raina sosai.
Wato sunana Badamasi Ibrahim Bello, wanda aka fi sani da Dogon Kuɗi. Wannan rana ta 4 ga watan April ba za mu taɓa manta da ita ba, saboda yayanmu ne ko babanmu ne ko mai ne domin Allah. Shi ɗan amana, babu abin da za mu ce masa da Alhaji Ibrahim Bature, babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah saka masa da alkhairi.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.